Na samu wannan labari. Ka san yanzu abin da sa muke maganan nan, an ɗauki siyasa na sa rai ne. Su kansu cewa a koma wannan jam'iyya ko wannan, wasu dalilan da aka bayar ba wasu dalilai mai ƙarfi ba ne. Inda demokradiyya na gaskiya ake yi. Dan takara ne aka ce an raba, an bashi kaza, an bashi kaso kaza, shi kuma ya ce ya fusata, shi in haka ne zai bar jam'iyyar. To kaga ba ana yi don jama'a ba ne ko ba ana yi don kasa ba ne, tunda ana yi ne don son rai.
Kana ga shi ne ya kawo wannan jita-jita kenan?
Shi ne ya kawo jita-jita, kuma ya furta ne in dai ba daidaita ba an sa nashi, to kamar yadda yake buƙata, to zai iya barin jam'iyyar. Kuma duk wannan abin da ake duk shiri ta ne, saboda ba demokradiyya ba. Sai ka rasa ma a cikin su waye democrat, tunda democracy yana buƙata ne cancanta mutane su zaba, ba maganar ɗan gidan wani ba ne ko ɗan gidan wani ba ne.
Shi
Amma yanzu siyasar da ake yi ko shi da ake yi, ake cewa ɗan gidan Kwankwaso su ba zaɓe su ba, su ma za su balle, su wannan yan gidan wani ba zaɓe su ba za su balle. Ta gama democracy.
To wannan wanda yake ƙoƙarin ya farraka jam'iyyar, shi wane ne wannan?
Ai ba fara kawo ba ne, chairman na party ne ce ga yadda aka yi. Da an yi 60-40 ne, to yan takara aka samu wasu da ba daga ɓangaren Kwankwaso suke ba, sai suka fara raki. To tun da zai ba daga ɓangaren mu ne, in ba zai yi a sa namu ba, to za mu bar jam'iyyar.
To dama haɗaka ne aka yi a jam'iyyar APC din a jihar Kano ko me ya faru?
Haka ne, wata jam'iyya ne ba haɗaka ba a ƙasar nan? Ko APC da ke magana haɗaka ne.
To
Suna da mambobi na ido, akwai kuma mambobi na koyi masu sa alƙafi hijabi. To ba ta jam'iyyar da ke ba haɗaka ba ne, duk da dukkan makami ba da suke da wani manufa cewa za mu yi wannan saboda kaza kaza ne ko kaza kaza ne, dukkan su abu ɗaya ne kawai.
Barista, me kake gani ya ƙarfafa wannan jita-jita da ake cewa Kwankwaso zai bar jam'iyyar NDC? Kana ganin
Ai na ga ai kamar da na shaida maka, kan rigimar matsayi ne na yan jam'iyyar wanda suka zo shi kawai shigo tare da Kwankwaso, suna buƙatar wasu matsayi wanda ba su samu ba, aka ba wancan wanda suke cikin NDC din kafin su. Kuma dama akwai agreement cewa wanda zai ɗauki kaza, wanda zai ɗauki kaza. To amma yanzu abin ya gagara, sai suke ganin to in dai ba za a yi kamar da aka shirya su faɗa ba, to su za su bar jam'iyyar.
To dama ana zargin cewa yawancin mutane da suke jam'iyyun nan na 'yan adawa kamar suna ma jam'iyya mai riƙe da mulki aiki ne. Kana ganin hakan yana so ya tabbatar hakan ne ko ya kake gani?
Ai ba ma su kaɗai ba kawai, wace jam'iyya ne ba tana mutum aiki ba a Najeriya? A kawo ta, wace jam'iyya ne wanda aka ci kuɗin gwamnati suka ɗiba, suna da cases a EFCC? Duk wanda gwamnati ta ce ta yafe musu, kuma duk suna bin bayan ta ne. Wanda kuma ba su kuɗin ba, aka ɗan ba su abin da za a ba su kanasa, suna goyon bayan ta ne. Ai ba wanda dukkan jam'iyyar nan ba wanda zai ce ba tare da Tinubu yake ba.
Au, duk jam'iyyun naku har da jam'iyyar taku duka kuna tare da Tinubu kenan?
Wace jam'iyya?
Jam'iyyar taku.
Wace?
A'a, wanda kake ciki.
Ai na fita.
Oh.
An yi tun da gane cewa ga abin da ake yi makirci ne, na fita.
Oh.
Kuma ba canji, duk tafiyar ɗaya ne. Abin da kake ganin karanta wajen APC shi ma ake yi a NPP, shi ake yi yanzu haka NDC, shi ake a ADC. Su abin duk ɗaya ne kawai.
Duk abin duk san makal.
San mata tafiyar su ɗaya ne. Suna cewa duk wani duk ba su da wani kyakkyawan niyya ga Najeriya. In za da kyakkyawan niyya ga Najeriya, sai su gaya ma Nigerians cewa ga abubuwan da muka yi niyyan ma na 'yan Najeriya, ba maganan kushiya ba. Ka fahimce na yi?
Na fahimce ka.
Yau saboda ka yanzu kun ka lura, duk kowa ya gama lafiya shi zai koma ne akan Tinubu. Tinubu ya ma mutanen shi, Tinubu ya cuce mu, Tinubu ya kaza. Su kuma ka tambaye tun da suke mulkin nan mai suka yi wani abu suka ɗanɗana ma ɗan arewa ko kuma ɗan uwansu ko kuma mutanen Najeriya suka ji daɗi suka ce sa son su? In ka duk bincika su ta kan ba ko ɗaya.
To ina mafita?
Mun riga mun shiga rijiya mai zurfi. Sai wanda Allah ya fito da shi.
Mun dai shiga ɓoye biyar kenan. Allah sa Allah ya kiyaye kai a relating din mu.
Amin, amin.
To amma to ina mafita? Barista, ina mafita?
Mafita.
Kawai mu tsaya mu nuna ma jama'a cewa su iya faɗin cewa ba mu yadda ba, su kuma yi kira ga gwamnatin Najeriya ko kuma su kira ga mutane masu kishin Najeriya cewa duk wannan jam'iyyun a rusa su. Duk jam'iyyun a rusa su, sannan kuma duk wani shugaba da ke ciki kar a bar shi ya sake tsaya takara ko kuma tsaya wani shugaba a jam'iyya sai ya bayan shekara 10.
To.
Don haka haka za a samu sana. In ko ba samu haka ba, sai za ka ga mutane wasu na kiran cewa sojoji su dawo. Ba magana sojoji su dawo. Jam'iyyun za a rusa su a sake shiri. Wanda duk ya tsaya su shugaba a kowace jam'iyya ba da dama tsaya wata shugaba ko sababbin jam'iyya ko ya tasiri.
Wato Kai a ra'ayin kana ganin kawai a rushe jam'iyyun nan gaba har da ita mai ci mai riƙe da ragaman mulkin.
Dukkan su a rusa su, duk wanne ne mai gaskiya?
To in aka rusa su, ina matsayin su kuma shugabanni da suke riƙe da mukamai daban-daban?
A national conference a ba da kamar da aka so a yi national kan a samu wani kamar da aka yi national kan a sa wani ya riƙe rikon kwarya, ko da soja ne a sa shi ya riƙe rikon kwarya. In an gama arrangement an rusa wannan, duk wanda ke sunan shi a rijista ya taɓa riƙe mukami a wannan jam'iyyu, a hana shi tsayawa takara ko da jam'iyyar ne ko kuma gwamnati. A buɗe sababbin jam'iyyu wanda sababbin yara matasa masu kishin Najeriya za su sa kansu a ciki don a samu gyara.
To.
Amma duk wani abin da za a yi ba haka ba, to ba nan muna shiga rijiya ne, sai abin da Allah ya yi.
To Aisha, to Allah ya kyauta. Barista Ibrahim Alkali, muna godiya da wannan gudunmuwa taka.
To na gode, Allah ya saka da alheri, malam Abdullahi.
Amin, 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 amin.
Sai na ji ka.
To amin.
Thank you.
Yawa.
Yawa.
Yeah. To kaji, bari mu fara da na ƙarshen nan dan na kana ta kada kai saboda shi nashi ya fi zafi a barista Ibrahim Alkali. Ban san abin da zaka ce, me kake ganin ya kamata a yi? Shin za mu bi na alkali ne da ya a rushe jam'iyyu a sake sabon shiri a zaki? To ina matsayin su masu riƙe da mukamai daga shugaban kasa kasara?
Idan aka haka an An komar da mu baya sosai kenan.
To me kake gani ya kamata a yi?
Yawwa. Ina ganin abu su ci gaba da kasancewa, amma dai shi ɗan Najeriya wanda dama da bazan shi ake rawa, wanda duk wannan abun ana yi ne domin shi ya fito ya zaɓi wayannan jam'iyyun. To sai a yi la'akari yanzu faɗa ya rage mu yau kan mu masu jefa kuri'a talakan Najeriya. Na ca faɗin cewa a daina la'akari da tambarin jam'iyya, a kalli halayyar mutane. Wayannan mutane da suke fitowa suna neman kujerun siyasa ɗin da mukaman nan, a cikin mu fa suke, ba daga sama suke saukowa ba. Ba ma daga wani jiha zai fito ba. Daga mazaɓansa, mayankan inda cibiyansa take, a nan zai fito ya ce yana neman a zaɓe shi kaza. Kaga kenan an san shi. Tunda yanzu kaga kamar ni ba zan tashi je bayan sa ce ina neman ɗan takarar majalisa ba. Yawwa, ko a Kaduna ma ba zan iya zuwa Zangon Kataf in ce ina so a zaɓe ni ɗan majalisa ba.
Ba zai yiwu ba.
Sai a ƙaramar hukuma na, kuma a ƙaramar hukumar na ma sai a mazaɓa na. Kaga dai an sani, an san iyayena. Ka fahimta ko?
Haka.
Yawwa, to shi yasa kace a dawo zaɓin mutane.
To bari mu ga Honorable Said Hassan akan layi ya dawo. Honorable Said Hassan, ka dawo wannan shiri na siyasar Najeriya yau daga nan PNB. Na yi maka tambaya ne cewa shin me kake ganin ya sanya shi Kwankwaso a cikin madugunku da shi Peter Obi ake ganin cewa kila suna da magoya baya wanda yake yan gani kashe ni, wanda ke su in ba waɗannan mutanen ba ne, kuma kowa yana da magoya bayan su daidai gwargwado, kake ganin ake musu wannan bita da kulli? Kuma gashi can akwai wasu masu zargin cewa jam'iyya mai riƙe da mulki ita ce take amfani da matsayinta tana farraka su, tana jawo musu matsaloli a cikin jam'iyyunsu. Ya kake duban wannan zargi da ake yi?
Ita a zargi na farko ma da aka fi a an ga jam'iyyar ADC ta haɗa al'umma da yawa a guri guda. So ganin cewar an haɗa guri guda, so za a iya farraka ita jam'iyya mai riƙe da ƙwallon mangwaro, wato APC kenan. To shine sai aka sakarwa ita jam'iyyar NDC mara dan ta shigo sai dan wani playing ground wanda ake ganin ba za ta kai nasara ba. Tunaninsu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba zai fita daga wannan jam'iyyar ba har lokacin da suka yi primary election ya zamanto cewa INEC ta rufe duk wani canjin sheka. To sai suka ga kuma cewa a ɗan lokaci daga irin shinshine kamar kare na shi da takalmi.
Ɗauka zai yi.
Dama